Shirin kai tsaye zai fara ne da batun nan da ludayinsa ke kan ɗau. Wato dai batun hanshaƙan matan nan waɗanda suke saka kansu a cikin shafukan intanet sanye da ƙasaitacciyar kwalliya, sannan kuma akan sanya musu waƙa su ta wasu na rangwaɗa zuwa ga mazajensu.
Jimirin jiran ki nai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
A baya dai galibin mata sun bayyana tarin ra'ayoyinsu game da wannan al'amari, inda wasu ke da ra'ayin cewar zaman lafiya da walwala ne inuna kansa, wasu kuma suke kallon cewar ai fitsara ce kawai, wasu kuma suke kallon cewar yayi daidai. A baya dai tarin malamai sun bayyana cewar rawa tsakanin miji da mata ba fa laifi ba ne. Illa iyaka ma inda laifin ya shigo shine sanya su a shafukan sada zumunta ana kuma haskawa don gudun kada wani ƙato ya gane ma mata. A yau ne dai limamiyar da ta sanya waccan gasar rawa mai suna Aisha Falke da aka fi sani da malamar aji ta fito fili ta kalubalanci wani labari da yake ta yaɗuwa a zaurukan sada zumunta da kafafen yada labarai irin na rediyo da dai sauransu. Wato dai wani bakin labari da aka ce wai wata mata daga cikin hashakan matan nan da ta fito ta rawa a gaban mijinta, wai mijinta ya yi mata jan kati, wato dai ma'ana ya sake ta saki uku. Kuma rahotanni sun iske mu cewar wannan aure kusan shekaru 19 kenan da Allah ya albarkaci auren, baya ga 'ya'ya ana zargin har da jikoki. Amma wai aka ce sakamakon waccan rawa da wannan mata ta yi, wai mijin nata ya sanya mata jankati. Hakan ne ya sanya sahihiyar malama, wato malama Aisha Falke, ta fito ta bayyana cewar dukkanin bidiyon da aka sanya ta san adadinsu, ta kuma san galibin waɗannan mata waɗanda suka yi wannan rawa, tunda dai ɗalibanta ne. Ta kuma ce ta kai ta kawo, ta zaga, ta shiga ta fita, amma fa har yanzu bata ga wacce aka saka ba. Ta ce ta ma tura tambayoyi iri-iri domin lalubo mata wacce ake zaton an saka, amma har yanzu ba a samu ba. Kuma a cewar ta dama an samu, to da dukkanin ɗalibai sai su ƙungiya su je gaban mijin wannan mata su durƙusa baki ɗaya su ba da haƙuri. Ga dai malama.
Ana zaune kawai wani a Facebook ya je posting wai saboda wife dance challenge an yi saki. I don't know what he was about.
Har ila yau malama ta ce a shirye take ta kashe bakin tsanya, domin kuwa duk waɗanda suka yi rubutu kan cewar wai an saki waccan mata sun kasa zuwa mata da wata ƙwaƙƙwarar hujja. Har ma malama ta ce ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wato dai kamar yadda ta zo da kyawawa da kuma ƙwararan misalai da bayanai kan cewar har yanzu bata samu labarin an saki wata ba, to waɗanda suke ganin an yi sakin su kuma su zo da hujjojinsu. Ga dai malama a karo na biyu.
Namijin da ba a mishi rawa a gida zai ce, "A'a, yau kuma lafiya?" Zaka ce, "Oh hey." So nawa ana yin challenges haka? Zan ce, "Oh, yan aji a rubuta wa miji wasiƙa." Wata za ta rubuta ta yi posting ta turo, wata kuma za ta rubuta ta turo da review ɗinta, "Malama, kinga da na bashi ya ji daɗi, kaza kaza." If you've been in this class long enough, you know that these are things that we've been doing.
To da ƙarshe dai malamar ta bayyana cewar wannan gasa da aka sanya ta rawa ba fa shine na farko ba. Akwai tarin gasa da ta sanya a wannan shafi nasu na iya mata tsalla 'yan ajinta, wanda kuma an ci wannan jarrabawa. Domin kuwa ta ce har wata wasiƙa ta sanya suke rubuta mazajensu domin janyo hankulansu don dai a samu a tafi tare a kuma yi zama na lumana tsakanin miji da mata. Ta ma ƙara da cewa har yanzu al'umma fa ba su fuskance su ba, an musu fuskanta a matsayin bebai, amma dai nan gaba kaɗan za a fuskance su. To wannan kenan. Amma dai fa a ɓangaren matasan zaurawa irin su Hafsat Jingau ta ce tana nan ta yi tsayuwar gwaman jaki kan wannan batu. Har ma ta ce ita fara'ayinta guda biyu ne akan wannan batu. Wataƙillaha matan suna yi wa mazajen su rawa ne domin dai su samu su mallake su, su zauna da su lafiya, wato dai zaman nan irin na kwarkwasa da yanga don a zauna lafiya tsakanin miji da mata. Gaba ta biyu kuma ta ce matan suna jin tsoro kada su sake mazajen su fara shinshine-shinshine. Ga dai Hafsa Jingau.
Gaskiyar magana, ina nan akan bakana cewar waɗannan mata sun yi ne da fuska biyu. Akwai waɗanda suka yi domin soyayya, akwai kuma waɗanda suka yi domin su daɗa babbakewa kada wata ta shigo.
Matashiyar bazawara kenan Hafsa Jingau. Ko da gida iya cewa wannan samfurin rawa ta uwar gida challenge dance ta ɗauki wani sabon salo, domin kuwa ga 'yan mata waɗanda ba samu damar shiga daga ciki ba sun ce suna kallon irin wannan raye-raye ne amma da wata manufa daban. A cewar wata mai neman shiga daga ciki, ta ce ta ƙyalla ta ƙyallo Daga cikin matan can da suka kwaso rawa akwai wata wacce ta sha daham, sannan kuma ta ankare cewar mijin matar mai sukuni ne fa, domin kuwa bisa la'akari da falon da ake ciki ta san gidan akwai daula, don haka ta ce ita ba wai rawar take kallo ba, a'a, ita ma dama take nema ta wuf ta faɗa wancan gida.
Ni dai abun for me ya ƙayatar da ni, irin ya burge ni. Da an yi nake buɗewa in darje in zaɓa. Dan yanzu ma haka in gaya maka, sai da na ga wata wacce ta zuba gwalagwalan nan, Alhaji, ta sha dalma, ta sha daham. Wallahi wannan ina kiyasin in yi wuf da mijinta. Ka gane?
Kai yaran mata ku yi shagalin.
Haka yake.
To kwaɗora agwagwa ku sa zinari ku yi wanda ku yi wari saran wata rana sai labari.
Haka. Ai dama duniya kenan.
To wannan kenan. To amma dai Bahaushe yakan cewa wai wargi ma waje shi ka samu, domin kuwa da ganin irin waɗannan mata da suke tikar irin wannan rawa, ka tabbata da cewar hamshaƙai ne masu faɗa a ci gida da waje. Wasu ma wataƙila su ne suke jujjuya akalar al'amuran gidajensu, wasu ma wataƙila su suke tafiyar da wasu sabgogi na mazajensu. To kaga ina batun saki zai iya gilmawa. Na san mai sauraro zai yarda da ni idan na ce waɗancan mata ba irinsu ne waɗanda ake musu hawan ƙawara ba. Wato dai mata ne irin waɗanda ake lallaɓa su kuma waɗanda suka isa. To don haka kaga batun cewar an yi saki wannan wani abu ne mai kamar wuya. Amma fa har yanzu ƙofa a buɗe take na ƙoƙarin gano wacce aka saka daga cikin waɗannan mata. Allah kuma Ubangiji ya sanya mu dace. Da kuma fatan za a riƙa sara ana duban bakin gatari.